Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku. Kamar yadda mafi yawancin al'umma suka ga wannan bidiyo da ainihin Channels TV suka nuna na inda aka kama wa'yansu matasa, za mu iya cewa da yara, tunda akwai 'yan shekara 16 a ciki da mata guda takwas, a wani ruwayan kuma an ce mata 10, wayanda aka same su a cikin motoci bus bus har kusan guda 15. Za a kai su wani guri wanda ke su ba su sani ba. Kuma wayannan matasa an riga kuma an ce an horas da su irin horo na Boko Haram, kamar yadda Channel suka ruwaito. To, kamar yadda aka sani, wayancan bangarori suna abubuwansu wanda bai dace ba. Ana ta abubuwa da dama wanda yake yana cutar da ainihin bangaranci na arewacin Najeriya. An sha kama wa'yansu da sunan Boko Haram, sai kaga kwata-kwata ma ba addinin Musulunci suke ba, ba su ma san komi ba, hatta kalman shahada wannan ba su iya ba. An sha nuna su a labarai da makamantansu. To, anan ya kamata arewacin Najeriya mu gane kaidi da ake ƙoƙarin kulla mana. Duk da haka, yes, na san mabiya addinin Musulunci sun yi imani cewa duk wani abubuwa mafi yawanci ana kulla ma masu bin addinin Musulunci ne domin a haɗa su faɗa da mabiya addinin Kiristanci na nan arewa. Amma masu hankali daga cikinsu sun gane kaidi ne na wani ɓangare na Najeriya. Wayannan matasa, Allah kaɗai ya san wani irin aƙida aka cusa musu a zukatansu, kuma Allah kaɗai ya san menene za su aiwatar. To, amma addu'o'i da ake yi, da malamai suke yi, da malaman addini na Musulunci da na Kiristiyani suke yi a wuraren ibadunsu, na sani Allah ba zai wulaƙanta Najeriya ba, kuma ba zai wulaƙanta ainihin arewacin Najeriya ba. Ina magana ne akan kishin arewacin Najeriya, saboda ni dan arewacin Najeriya ne kuma ina kishin Najeriya. To, amma ina kira ga 'yan arewa da musulman arewa da Kiristan arewa, kar ku bari wayannan mutane su kawo wani abin da zai haɗa mu faɗa. Domin duk wannan abubuwa zagaye-zagaye da ake yi, an riga an ga alamun cewa musulmin arewa da Kiristan arewa kansu ya haɗu, sun zama ainihin tsintsiya ɗaya maɗaurinsu ɗaya. To, babu inda ake kishin addini ma irin arewacin Najeriya. Kirista ba zai da taɓa addinin shi ba, mai bin addinin Musulunci ba zai taɓa addinin shi ba. So ina kira da duk wanda ya kalli bidiyon nan ya yi ƙoƙari ya sharing ɗin shi ta ko ina, mu sani cewa ana ƙoƙari ne a haɗa musulmin arewa da Kiristan arewa gwaram, wato ma'ana su kyamaci juna. So kar mu yadda. Kana da Bible ɗinka, musulmi, kowa ya riko da littafin shi, ya karanta, ya ga abin da littafin shi ya karantar da shi, ya bi wannan abin sau da kafa, shine zaman mu lafiya. Allah ya ƙara ɗaukaka Najeriya, Allah ya ƙara ɗaukaka arewacin Najeriya, Allah ya ƙara ba mu domin zaman lafiya a arewacin Najeriya. Shugabanninmu, Allah ya ba ku ikon yin adalci a gare mu, mu kuma Allah ya ba mu ikon haƙuri da juriya akan biyayya muku. Muna godiya ga masu kallon Salinga TV, kuna sharing ɗin videos ɗinmu, kuna commenting, mun gode ƙwarai da gaske.